ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan wannan, ya ku ɗaukaci al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko ina amfani da wannan dama in gabatar da murnata da farin ciki na da barka da sallah ga ɗaukacin al'ummar musulmi gaba ɗaya, na ganin Allah ya ƙaddare mu da fara azumin watan Ramadana lahiya, kuma Allah ya ƙaddare mu da kammala shi lahiya, kuma Allah ya wadata mu da gabatar da ibadodi da suka haɗu a wannan yini na sallar idin bana, ga idi ga sallar Juma'a, wanda wata falala ce akan wata falala. Muna addu'a da roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wadata mu da zama cikin waɗanda Allah ya amshi ayyukansu ya gafarta musu. To bayan wannan, shi wannan wata mai albarka, watan azumi, shahru Ramadan, wato wata ne wanda yake kamar wata jami'a ce ga al'ummar musulmin duniya, wadda take ɗauke da ɓangare-ɓangare na darussa, da ɓangare-ɓangare na karatu, da ɓangare-ɓangare na ibadodi, da ɓangare-ɓangare na aƙida ta kaɗaita Allah da ibadodi, shine tauhidi. Allah ya ja hankulan mu gaba ɗaya al'ummar musulmi cikin aya Alƙur'ani, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda na yi imani, mummunan Allah maza da mata, an wajabta muku, an farlanta muku, an ɗora muku ibadar yin azumi kamar yadda aka ɗora aka wajabta ga waɗanda suka wuce gabaninku. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗora muna wannan ibada ta azumi ne domin mu samu zama cikin masu tsoron Allah. Ashe babban jigon abin da ake so ya tabbata ga ɗaukacin al'ummar musulmi na duniya gaba ɗai, al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, tun daga farkon watan Ramadan har zuwa tsakiyarsa har zuwa ƙarshensa, idan an gama ya zama na gaba ɗayan mu kowa ya samu wadatuwa da tsoron Allah. Shi ko abin da tsoron Allah shine yin riƙo da ɗa'a da bauta da biyayya ga dukkan umurce-umurcen Allah Tabaraka wa Ta'ala, kamar yadda ya umurta a cikin Alƙur'ani bisa ga koyarwar sunan manzon rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da nisanta da hannuwa daga dukkanin abubuwan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hana bisa ga umarni na a hannu, kamar yadda sunan manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ta karantas. To daga cikin abubuwan da suke zama mataimaka ga samun tsoron Allah ga masu azumi, akwai shi kansa azumin yana karantar da al'umma, musamman mawadata da waɗanda suke riƙe da madahun mulki, su fahimci cewa ga irin yanayin da talakawa suke rayuwa ta fuskar yunwa da ƙishirwa da ƙarancin ababe na jin daɗi, wanda in azumi ya zo za ga al'umma duk ta zama iri guda, ba bambanci tsakanin masu mulki da masu dukiya da talakawa da maza da mata da waɗanda a birni da waɗanda a ƙauye. Sannan ba bambancin ƙabila, ba bambancin yare ko launi ko yanki ko wani ɓangare na duniya. Duk gaba ɗaya azumin watan Ramadan ya mai da mu abu guda, ‘yan uwan juna, kowa na kame da baki Kowa bai cin abinci, kowa bai shan abin sha, kowa bai kusanta sha'awa daga bullowa alfijir har zuwa faduwar rana. Kaga wannan ibada ta koyar da haɗin kai na aji abin da ake ji a cikin wannan ibada. Don haka daga cikin manyan darussan da ake so al'ummar musulmi mu koya daga wannan jami'a ta watan azumin Ramadan shine mu koyi tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala, bayyane ko ɓoye, mu dage mu ci gaba da wannan sifa ta tsoron Allah ko bayan wucewar azumi har zuwa zagayowar wani azumi ga mai rayuwa. Abu na biyu, kiyayewa da tsarewa da bayar da salloli ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, domin watan azumi wata ne da yake ɗauke da kakar salloli. Ga salloli na farilla, al'ummar musulmi masu azumi muna ta yi: sallar asuba, sallar azuhur, sallar la'asar, sallar magariba, sallar isha'i. Sannan ga salloli irin waɗanda ke gudana na tarawihi, sallar arkareji da sallar tahajjud da ƙiyamun laili da nafilfili da muke ta gabatarwa gabanin salloli na farilla, da sallar shafa'i da sallar wutiri, duk waɗanda salloli ne, da sallar duha. Duka al'ummar musulmi sun ci gaba da yawan salloli a cikin azumi. To ana buƙatar wannan darasi na salloli, al'ummar musulmi mu ci gaba da yi ma Allah salloli, kada mu raggance, kada mu lalace, mu yi kasala bayan watan azumi ya wuce a waye gari ba mu sallolin na filfili, ba mu sallolin jam'i a masallatai, sannan ba mu halartar manyan ibadodi irin na sallar Juma'a a masallatan Juma'a da sauran salloli na ƙiyamun laili a cikin dare. To wannan ma wani ɓangare ne na durusun Ramadaniya da ake so al'ummar musulmi su ɗauka, su kiyaye, su ci gaba da aiwatar da su. Sannan darasi na uku shine yawan alkhairai, yawan jinƙai, yawan taimako. Irin yadda ga azumi za a ga al'ummar musulmi, duk da ƙaramcin abubuwa na wadata a bana, an samu masu ƙarfin imani, waɗansu suna ƙoƙarin samar da ruwa fiyo wata, suna rarrabawa masallatai, suna rarrabawa majalisoshi na tafsirai na Alƙur'ani, wasu na kaiwa makarantun Islamiyya, wasu na kaiwa makarantun allo, wasu makarantun zaure, soɓo ne, kunun aya da ma sauran kwalaben sha irin na masu hali. Wasu sun ɗan sassaya sun rarraba ga wuraren da suke iya rabawa. Sannan wasu wuraren buɗe bakinsu za su hito da duk abin da Allah ya hore musu, al'umma su kewaye a buɗe baki. To irin waɗannan ayyuka na alkhairi, to ana son ya zama darasi ga al'ummar musulmi, mu dage mu ci gaba da watsa alkhairai, taimaka ma mabukata, taimaka ma gajiyayyu, taimaka ma marayu, taimaka ma masu ayyukan addini, taimaka ma duk wani bawan Allah da ke buƙata agaji a agaza mai, kamar yadda ake cikin watan Ramadana. Waɗanga kyawawan ɗabi'u su ci gaba. Darasi na gaba wanda yake shine na huɗu, haɗin kai. Addinin Musulunci ya gwada mana irin yadda watan Ramadana yake tabbatar da haɗin kai na al'ummar musulmi na duniya gaba ɗai. Da an ce an ga watan Ramadan, mai alfarma sarkin musulmi da ke jagoranta mu a Najeriya ya faɗa, za ka ga dukkanin al'ummar musulmi da 'yan wannan ƙungiya da 'yan wannan ƙungiya da 'yan wannan ra'ayi da 'yan wannan ra'ayi da 'yan wannan ɓangare, babu wani abu wanda ke haɗa kan al'umma ka gane gaba ɗaya cincirin don su musulmi ne iri guda kamar ibadar azumin watan Ramadan. Sai ga kowa azumi yake, hidimomin azumi kowa shi yake yi, masallatai na cika mankal da mutane, mazanmu da matanmu, ko ina ana ta ibadodi, wuraren tafsiri ko ina al'umma na ta kewayewa ana ta karatu. To wannan haɗin kai Musulunci na son ya zama darasi ga al'umma, mu ci gaba da shi ko bayan wucewar watan azumi, mu haɗa kai, kada mu rarraba. Ƙarhinmu da mutuncinmu da darajarmu tana nan ƙarƙashin haɗin kanmu, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umurce mu, wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. To ana son mu zama mun dunkule, mun ci gaba da zama ƴan uwan juna ba tare da rarraba, muna gaba da ƙiyayya da tozarci ko walakanci zuwa ga juna ba. Darasi na biyar shine wato a samu tausayi tsakanin al'umma ta musulmi. Kamar yadda ga azumi za ka ga Tausayi yana ta yawo tsakanin al'umma, da masu shi da waɗanda ba su da shi, da mawadata da talakawa, da sarakuna da waɗanda suke shugabanta, da sauran mutane iri-iri. Za a ga mahi yawan mutane ga azumi suna tausaya ma jama'a. To ana son wannan tausayin ya ɗore a cikin mu'amalolinmu, yanayin kasuwancinmu ne, yanayin siyasanmu ne, yanayin ayyukanmu ne na gwamnati, yanayin ayyukanmu ne na kamfuna, bankuna ne, ayyukan kotuna ne, harakoki ne, kowane ɓangare dai a samu haɗin kai da tausayi ya ɗore, kamar yadda aka ganin wannan na gudana a cikin al'umma ta musulmi. Kazalika ana so a ga cewa haɗin kai na ilimi da ilmantarwa, yadda ga azumi bayin Allah ke haɗuwa ana yi musu tafsirin Alƙur'ani mai girma tun daga 1 ga watan Ramadan har zuwa ƙarshe, ana fassara ma al'umma ma'anonin ayoyin Alƙur'ani da wasu hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da wasu hukumce-hukumcen shari'a. Wannan yana ƙara mu mutane imani da fahimtar addini. To al'ummar musulmi mu doge da ci gaba da wa Allah ibada da karatun Alƙur'ani, tilawarsa da hardarsa da kuma ƙoƙarin neman sanin ma'anarsa. Ba shi Alƙur'ani ɗaya ba, har da sunnonin manzon rahama sallallahu alaihi wasallama da kuma sauran hukumce-hukumcen addini. Ma'ana mu doge mazanmu da matanmu a gane mu muna ta halarta wuraren wa'azoji, wuraren tafsirori, wuraren ilmantarwa, tarurrukan ƙarawa juna ilimi, ya zan mu ci gaba da su ko bayan wata azumi ya ƙare. To sannan kuma abin da ya shahi irin wato nuna dagewa da biɗar gafara Allah da biɗar yahewa Allah da neman Allah ya yarda da mu, ya ba mu ladar dacewar da Lailatul Qadari. To har wa yau mu ci gaba da raya darare da azkar irin na sunna, da istighfari, da salatin annabi, da tasbihi, da tahmidi, da tahlili, da dukkan addu'o'i waɗanda suka inganta a cikin sunna daga manzon rahama sallallahu alaihi wasallama. Mu dage mu ci gaba da yawan roƙon Allah da su, musamman abin da ya shahi istighfari da tuba zuwa ga Allah saboda zunubai da kurakurai da laihuka da muke ta yi. To mu dage mu ci gaba da neman gafar Allah da neman yahewa Allah, domin manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Kullu insanun khadda'un wa khairul khadda'ina tawwabun." Dukkan ɗan adam mutum kenan, in dai ba wanda yake manzo ko annabi ba ne, mai yawan kuskure ne, mai yawan laihi ne. Amma fiyayyun masu laihuka da kurakurai a musulunci masu yawan koma ga Allah suna tuba. Don haka mu dage mu yawaita tuba dare da rana har Allah ta'ala ya kai mu ga shigowa wani wata na daban. Sannan yana da kyau, daga cikin abin da wannan wata yake koyarwa na kula da haƙoƙin masu rauni, zan yi amfani da wannan dama in ƙara jan hankali da faɗakarwa da nasiha zuwa ga waɗanda